بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الأدب، باب البر والصلة، وقول الله تعالى: ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال الوليد بن العيزار أخبرني قال سمعت أبا عمرو الشيباني يقول: أخبرنا صاحب هذه الدار، وأومأ بيده إلى دار عبد الله، قال: سألت النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أي العمل أحب إلى الله عز وجل؟ قال: الصلاة على وقتها. قال: ثم أي؟ قال: ثم بر الوالدين. قال: ثم أي؟ قال: الجهاد في سبيل الله. قال: حدثني بهن ولو استزدته لزادني.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم. Bayan godiya ga Allah madaukin sarki, yau ma Allah Ubangiji cikin rahamarsa ya kawo mu wannan majalisi mai albarka inda muka ce za mu karanta Kitabul Adab na cikin littafin Sahihul Bukhari rahimahullahu ta'ala a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan Gadon Kaya. Wannan shine majalisi na biyu wanda ya daidai da 24 ko? 24 ga watan Jumadal Ula 1436 bayan jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 15 ga watan uku 2015 miladiya. Kitabul Adab, kamar da muka faɗa a wancan darasin na farko, littafi ne wanda yake koyar da sunan nasa al'adab. Amma mun fara da bayanin mai adab, cewa duk wani abun alkhairi da ake ganganko, ake tattaruwa, ake gayyata zuwa gare shi, ana ce masa adab. Mun faɗi misalai da yadda ake sarrafa shi a harshen Larabci daban-daban, wanda muka kuma karkasa shi har ila yau zuwa ga akwai adab tsakanin bawa da mahalicci subhanahu wata'ala, akwai kuma adab tsakanin bawa da yan uwansa bayi. Kai akwai ma adab mutum akan kansa, akwai adabin da ainihin yake tsakanin kai da kanka. Sannan mun yi bayanin cewa adabin na akwai abin da ke wajibi, akwai kuma abin da yake ba wajibi ba ne ba, abu ne na takmili mai cikawa. Kuma muka yi bayanin cewa babban amfanin adab shine kamar yana ba da kariya ga sunna, yana ba da kariya ga sunna. Ita kuma sunna tana ba da kariya ga farilla, wanda farilla, babban farilla shine tauhidi. Duk lokacin da aka rasa sunnoni to ana iya kaima farilla hari. Idan kuma aka rasa adab ana iya kaiwa sunna hari. Saboda haka duk abin da mutum zai iya kiyayewa na addini iyaka iyawarsa, ya kamata wato ainihin ƙudurce cewa shine adab ɗin da muke ƙoƙari yanzu mu ainihin fahimta. Kuma dama abin da yake malamai ko ina suna bayani a kansa, iyaka shi a wannan littafin ya tattara su a waje guda wanda zai mana daɗi mu yi mu bita, mu yi mu hisabi, ainihin gyarawa abin da muka ɓata. Malam ya ce Kitabul Adab, Babul birri was-sila. Babul birri was-sila. Albirru shine at-ta'a ko al-ihsan, duka yana ma'ana albirru. Alqur'ani Allah Ubangiji ya amfani da kalmar ihsani a matsayin birru, ma'ana kyautatawa. To nan malam yana so mana bayani kenan akan albirru, kyautatawa iyaye. Galibi sun ce birru suna taƙaita shi akan birrul walidaini, biyayya ko kyautatawa ga iyaye. Sai kuma ya ƙara ce wasila da kuma sadarwa. A larabci ko a yaren shari'a galibin an ce silatul rahim, silatul rahim sada zumunci. Man wasalani wasalahu Allah, wa man qata'ani qata'ahu Allah, ko man wasalaki wasaltuhu, wa man qata'aki qata'tuhu, kamar yadda yake a hadisi. Wanda ya sada zumunci Allah sai ya sada shi ma'ana da alkhairi, ya cika masa burinsa, dora shi akan tafarki. Sabanin wannan kuma Allah sai ya yanke shi. Kenan sila sabaninsa qata, yankewa. To nan malam zai magana akan a cikin wannan babun a cikin Kitabul Adab zai fara da albir wasila. Matafiyan Malam Bukhari a cikin wannan bayanin yana nuna cewa adab ɗin da yake magana shi adab ne tsakanin mutane. Adab da yake magana adab ne tsakanin mutane. Sai fara da babban adab ko babban mutumin da yake da haƙƙi na ka kyautata masa, kai masa adab, shine iyaye da kuma ‘yan uwa. Iyaye da kuma wanda wato ainihin za a sada zumuncinsu, su ne ‘yan uwa. Da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qaulullahi subhanahu wa ta'ala, sai ka ɗan aro mun naka kaɗan. Ni littafin ban zo da shi ba, kuma shi wannan sai ya haɗe min da shari. Wa qaulillahi ta'ala wa wasanal insana biwalidayhi husna. Da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa mun yi wa ɗan adam wasiya ya kyautata wa iyayensa. Husna ko ihsana a wani wajen ma'anarsa a kyautata wa iyaye. Allah Ubangiji kenan shine ya kafa mana wannan adab ɗin, adab na birru na walidai. Allah Ubangiji shi ya fara kafa shi a cikin wannan ayar cewa Allah yana wasiya. Wasiya magana ce wacce take nasiha ce amma ta musamman. Nasiha ce amma ta musamman lokacin da mutum zai rabu da kai, ko don mutuwa ko don tafiya, ɗan uwanka to sai maka wasiya. Ko wani mutum da ku haɗu da shi da ƙila shi kenan haɗo ku da shi, sai a ce ausina, yi mana wasiya. Ma'ana kamar tatacciyar magana, tatacciyar nasiha. To Allah Ubangiji shi ya fara yin ta ga bayansa. Allah Ubangiji ya ce mun yi wasiya ga ɗan adam cewa a kyautatawa iyaye. To za mu karanta dangogi na menene husn ɗin nan. A cikin harkar nan ta iyaye akwai abin da ke wajibi ko kuma abin da yake ba wajibi ba ne ba, mustahabbi ne, kyautatawa ce. Akwai abin da yake dolan ka ne sai ka bayar, shi ne ke nufi da wajibi. Akwai abin da yake suna so ɗin amma kuma ba dole ne sai ya je su, musamman idan aka samu attazahum. Aka samu attazahum ma'ana aka yi cirko-cirko, ga wani yana so ga iyaye suna so. To ba duk abin da iyaye suke so ne yake wajibi ba, ya ci kyautatawa ba. A'a, akwai wani wanda yake ba dole ba ne ba. Saboda zai iya zamantowa wani da haƙƙi wajibi, kamar dai dan iyayenka suna son haƙƙin wani, ai ba ka ɗauki haƙƙin wani ka ba su ba. Ana magana ne akan abin da yake na wajibi a ba su, ko kuma abin da yake mustahabbi a ba su. Akwai ma abin da yake haramun ne a ba su, kowane iri ne, kamar yadda za mu je ayoyi mabambanta da suke magana akan wannan abun. Wannan ayar ƙarshenta, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, haka take? Husna, aha, haka ne, ita ce Ta Ankabutu ce ko ta Luqman? Wa wasal insana biwalidayhi husna, aha, wa in jahadaka tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa.
فلا تطع صاحبهما في الدنيا معروفا.
Saboda haka ƙarashen maganar tana da alaka da wannan abu. Allah Ubangiji ya ce a kyautata musu, to kyautatawar sai Allah Ubangiji amma sai mata iyaka, sai mata iyaka. In suka ja da kai, suka ɗora maka, suka tilasta maka kai mun babban laifi na shirka, to kar ka musu biyayya akan wannan, ba biyayya. Wannan zahiri ne. Yana so ya ce maka akwai iyaka akan haƙƙin iyaye, ba komai ne mutlaki ake ainihin yi musu ba. Sai baka babban misali, idan suka sa ka kai musu idan suka sa kai mun shirka, to kada kai musu biyayya akan wannan abu. Ba su da haƙƙi akan ka saɓawa Allah kenan. Amma babban misali shine shirka. Saboda kowane irin saɓawa Allah ne subhanahu wataala ya shiga cikin wannan abun. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. In ya suka ce ma kar kai sallah ko makamancin wannan, kaga babu wannan abu. Ko kuma irin abin da yake faruwa daga mata, ana saban tsakanin iyaye guda biyu, ta hana ka kai wani abu na biyayya ga mahaifinka, ko shi mahaifin a ce shi ma ya sauko ƙasa ya zama kamar macen, ya hana ka yi wa mahaifiyarka biyayya saboda suna saɓani, an rabu, ana cikin wani rikici, shi kenan sai a hana kai. Ko ɗan uwanka ko shi ɗan uwansa mahaifi misali ya hana kai masa alkhairi, babu wajibci a nan wajen, babu wajibci a nan wajen. Bal fala tuti'huma ma Allah Ubangiji ya ce kada kai musu biyayya akan abin da yake na haramun ne. Mu a ƙasar Hausa muna da wannan wata irin fahimta akan wannan karkatacciya da yawa, sai ka ga wani abu na alkhairi sai ya ce ai mahaifina ya hana ni. Ko addini ka je kai sallah kaza, sai a ce mahaifi ya hana. Ba shi da haƙƙi a nan wajen. Haƙƙinsa a irin wannan yanayin shine Allah ya ƙara cewa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Kurin shikenan abin da za ka yi musu haka take aya.
Malam, wannan ta cikin Ahqaf ce.
Aha, a ba ta haka ba ce ba.
Ba ita ba ce.
Ayoyin guda biyu ne iri ɗaya, Ankabut da Luqman, ma'ana masu wannan da yawa. Amma dai wannan ni ma na ɗan haka ne, banda sahibu ma ɗin.
Wasu insani wanda ya kusa.
Wan jahadaka la nushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, sai ilayya marji'ukum. Ko ina alarmomin ne ga na alarma can ina gani kuma yayi shiru. Har nan shi Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari ya ce dai an samu mahalli tsakanin ayon guda biyu. To amma ina take? Sai kurin ya ishara da cewa akwai aya Ankabut, akwai aya a Luqman, amma wanda shi ya ruwaito ruwayarsa shi a Sahih Bukhari sai zama to an hada ayon guda biyu, to amma bai kawo su ba. Saka ta farko, wasan insani bi walidayhi hamalatu ummuhu wahan ala wahan wa hamluhu wa fisaluhu fi aman an ashkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Sai wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, aha, wa sahibuhuma fi dunya ma'rufan ilayya marji'ukum wa tabi sabila man anaba ilayya.
Wattabi sabila man
To iyaka nan shine wataƙila mahallu shahid din. Wa in jahadaka, bayan an yi umarni da cewa a yi musu biyayya ko a kyautata musu, sai kuma ƙarshen aya, farkon aya ta biyu, in suka yi maka tilas akan kai mun shirka, kar ka musu biyayya. Wannan ba haƙƙin su ba ne ba, haƙƙin su wa sahibu ma fi dunya ma'rufa, iyaka abin da aka baka kenan. Ma'ana ko da ana cikin wannan yanayin na zafi, na damuwa, sun sa ka abin da ke na haramun, to babu wani abu tsakaninka da su na ainihin kaico, na zagi, na cin zarafi. Dole ne a kyautata musu. Bal suna ma da haƙƙi akan ka saɓanin wannan, suna son wani taimako, suna son wani alheri, suna son wani nasu ma kyautata masa, suna da haƙƙi akan ka. Amma shi wancan abin da aka na shirka babu wannan tsakaninka da su. To da yawa a cikin rayuwarmu ta yau ana samun wannan matsalar. Sai ka ga idan iyaye suka yi magana, suna da haƙƙi a kanka matuƙa da gaske, suna da haƙƙi, amma haƙƙi farko shine haƙƙin Allah subhanahu wataala, babu ja akan wannan. To amma da yawa kuma ana samun matsala wani lokacin wajen fahimtar me haƙƙi na Allah ɗin, me kuma haƙƙi na iyaye ɗin.
Wani abun idan iyayen suka ce ai ba haramun ba ne ba, misali ba haram ba ne ba, amma sai mutum shi kuma sai ya ɗauki wata rubabbiyar fahimtar ta addini, sai ya nuna cewa ai wannan abun tunda ya saba da shi wani fahimtarsa ko wani abun da yake so a addini, sai ya zamanto ya saba iyayen nan, ko kuma a'a ya tabbatar abun haramun ne ta, amma saboda iyayensa suna so sai ka ga ya wato ainihin saki jiki, ya mika wuya, bori ya hau. To wannan Allah Ubangiji ya ja layi akan wannan abu. Za a yi musu amma banda abin da yake na ba daidai ba. Kuma shirka misali ne kawai, duk abin da yake na haramu ya shiga ciki, amma shirka babba shi sa aka fara da ita. Sai mala yake cewa to ayar da ya kawo kenan a nan wajen, wannan ce an kabuto in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma ilayya marji'ukum, ita ce ta Ankabut. Saka ma'anar iri ɗaya ce, sai dai an samu kamar da Alqur'ani yake mutashabi, akwai intabal na wasu ma'anonin da aka sa tsakankanin su. Amma abin da yake so ce shi Hafiz a nan wajen da ya zo na shari, sai ya ce shi wanda ya rawaito hadisin ko wanda ya rawaito Bukharin sai hada ayoyin guda biyu, sai hada ayoyin guda biyu a wata ruwaya ta Nasafi da suke cewa. Amma ruwayar da shi yake yanzu wacce take gaban mu, dama ma ayar ɗan gajeruwa ya kawo ta, wasan insana bi walidayhi husna, kurin sai ya shiru. To husna ita ce ta Ankabu, ita ce wannan wacce makaranta yanzu daga baya. Amma wacce na makaranta farko ita babu husna, ita ce sai dai hamaltu ummuhu ko ita ce ta Luqman. Eh, babu husna ita a ciki ta Luqman. To jazakumullahu khairan. Sai malam ya ce to ga dai gidansa nan shi al-Imam Bukhari din, wancan harkar ta alarammomi ce. حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال الوليد بن عيزار حدثنا شعبة قال الوليد بن عيزار أخبرني قال وليد بن عيزار أخبرني. Haka yake sigar. Wannan shine kadai abin da za mu dan karanta na fa'ida hadisi a nan wajen. Wani nau'i ne na riwaya ko na tahdisi daban. Shi Shu'ba da ya zo sai ya ce Alwalid bin Aizarin akhbarani. Kula tagila a yadda su suka rubuta hadda wani ɗige-ɗige column da ake cewa ba kamar ba su fahimci yadda sigar take ba. Abul Walid ya ce haddathana Shu'ba qal, ma'ana qala Shu'ba Al-Walid bin Aizarin akhbarani قال سمعت أبا عمرو الشيباني يقول أخبرنا صاحب هذه الدار وأومأ بيده إلى دار عبد الله. Sai ya ce ma'abocin wannan gidan ya ba mu labari, sai nuna gidan Abdullah. Wannan isnadin na mutanen Kufa ne. Idan mutanen Kufa suka ce Abdullah, kai tsaye suna nufin Abdullahi ibn Mas'ud. Idan mutanen Hijaz ne, su ne ana iya samu ɗan Maka su ce Abdullahi ibn Abbas, ɗan Madina su ce Abdullah Ibn Umar. Amma dai banda aka fi cewa Abdullah ya shiru, shine Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu arda. Qala sa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Abdullah ibn Mas'ud ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayyul amali ahabbu ila Allah azza wa jal, wani aiki ne Allah Ubangiji ya fi so? Qala as-salatu ala waqtiha, ce sallah akan lokacinta. Qala thumma ayyun? Qala thumma birrul walidain. Bayan sallah akan lokacinta me yake biye da ita? Yace biyayya ga iyaye. Qala thumma ay? Qala al jihadu fi sabilillah. Ce bayan wannan sai me? Yace sai kuma jihadi na ɗauka kalmar Allah subhanahu wataala. Qala haddathani bihinna. Manzon sallama ya bani labarin waɗannan abubuwan guda uku. Wala wastazattuhu lazadani, da na nemi ya ƙara mun da ya ƙara mun, amma ni sai na kaucewa ainihin neman ƙari ɗin. Wannan hadisin kamar yadda yake a fili yana faɗa falla abubuwa guda uku, cewa su ne abubuwan da Allah Ubangiji ya fi so. Na farko shine aka faɗi ɓangaren sallah, ɓangaren ibada kenan. Ibada haƙƙin Allah subhanahu wataala. Saboda haka a'zamul huquq shine haqqur rabb jalla wa ala, a'zamul huquq haqqul khaliq subhanahu wataala, shine abu na farko. Amma sai yayi ta'abiri da as-salah.
Wani wajen kuma an tambaye shi ayyul amali ahabbu ila Allah, sai ce al-imanu billahi wa rasulihi. Ka gani? Sai Ibn Rajab yake cewa ana nufin duk abin da ya shafi haƙƙin Allah da ibada shine a'la mustawa, shine a'la mustawa. A ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ba da misali wani lokacin da tauhidi, wani lokacin sai ba da misali da sallah ko makamantansu. Ma'ana haƙƙi na farko shine haƙƙin Allah subhanahu wataala, ko a kira shi tauhidi, ko a kira shi imani, ko a kira shi sallah, duka suna ta'abiri, suna bayani, suna ishara zuwa ga abin da yake haƙƙin Allah subhanahu wataala. Saboda duk lokacin da wani abu ya zo kamar ya ci karo tsakanin kai haƙƙin Allah ko ka bawa mutane haƙƙin su, to in dai ba haƙƙi ba ne ba za ka cutar da ɗan adam in baka yi shi ba, to haƙƙin Allah shine farko. Haƙƙin Allah shine farko. Amma idan ya ta'allaka da haƙƙin da za ka cutar da ɗan adam, to wannan wani abu ne daban. Domin Allah subhanahu wataala shi yana iya yafe nasa, kuma shi baya buƙata. Shi ko ɗan adam idan ya cutu zai iya kullatarka, kuma Allah subhanahu wataala yana so ya ga an taimakawa bawansa, yana so ya ga an taimakawa bawansa. Kamar misali abu mai sauƙi dai, kamar harkar ta nafilfili. Tsakanin kai nafila daga je ka kula da mutane a ofis ɗinka, kai attending ɗin mutane a ofis ɗinka, ko ka ba ɗalibanka karatu nafila ta bayan sallar azahar ko ta kafin sallar azahar, ga al'umma suna cincirundo suna buƙatar ka. Wani sai ya ce maka in ya tafi masallaci ai yanzu lokacin sa ne na ibada, mutane suna can sun yi tururuwa suna jiransa, shi kuma nan yana ta doguwar sallah, ko yana ta doguwar jan carbi, ko yana ta nafulfuli ko makamancin wannan. To wannan ba daidai ba ne ba. Farilla haƙƙi na Allah subhanahu wataala wannan shine yake gaba da kowane, amma abin da yake nafulfuli da sauransu wannan ba a magana su a irin wannan gurin. Saboda haka mustawa na farko shine haƙƙin Allah subhanahu wataala. Sannan sai ce thumma ayyu, ce qala birrul walidain. To a nan kuma an zo ana magana haƙƙoƙin bil'adama kenan. To in an zo ana haƙƙin bil'adama, haƙƙi na farko shine iyayenka. Haƙƙi na farko shine haƙƙin iyaye. Wannan abu ne wanda ke wadih, saboda abin da iyaye suka yi maka na ainihin samarwa baya ga halittar da Allah Ubangiji ya maka, inda akwai wanda ya yi ka shine mahaifanka. Duk wani wanda ya maka wata ni'ima bayan nan, to far'i ne, reshe ne akan samar da kai da suka yi. Sawa'un ubangida ne a kasuwa wanda ya wadata ka, wanda ya magata kai, ko da malami ne na addini, far'i ne na cewa ai sai bayan an halicce ka, an haife ka ta hanyar su, sun ci da kai, sun sha da kai, sun tarbiyance ka, sun kai ka wani matsayi, sannan aka same ka, aka yi maka wani alkhairi zaka yi. Saboda haƙƙin iyaye sarahatan a wannan hadisin yana gaba da kowane haƙƙin bil'adama. Muna da yawan 'yan gargajiya sosai, idan na faɗa suna wuce gona da iri har su ba haƙƙin Allah saboda abin da suke riyawa na haƙƙin iyaye. A ɗayan hannun kuma wasu da suke ganin ko an waye ko wani abu ko an fahimci wani nau'i na karatu ko na zamani ko na, sai ka ga ainihin ana shagulatin ɓangaro da ake cewa da ainihin haƙƙin iyaye, ana ƙoƙari a ce ai ba zai haɗu da haƙƙin Allah ba, saboda sai a aji iyayen a gefe guda, ko kuma a samu wani mutum cikin 'yan adam da ake ganin sa ya kai inda ya kai, ainihin a bashi matsayin da yake ya shige na iyaye ɗin. To wannan hadisin a fili yake cewa a cikin 'yan adam babu wani haƙƙi wanda yake mai muhimmanci kamar na iyaye. Sai kuma aka yi magana akan abu na uku, shine jihadi fi sabilillah. Jihadi fi sabilillah shi kuma saboda a cikin ana magana ne akan ibadoji waɗanda suke na nafila, nan ba na wajibi ake magana ba. Idan ana maganar jihadin wajibi, to ya jihadin wajibi ba a buƙatar ma sai an tambayi iyaye. Jihadin wajibi liman ya riga ya ayyana ko kuma aka shigo wa al'umma gari, shine lokacin da jihadi ke zama wajibi, lokacin ba. Amma in dai jihadi ne na nafila, to ma'ana duk wani haƙƙi na nafila yana bayan bin iyaye. Har jihadi ma kamar za mu karanta a gaba sai an nemi izinin iyaye. To duk wani abin da yake na nafila ne, to kuma bayan jihadi yake, kuma bayan jihadi yake. Wannan jihadi kamar da malamai suka sha faɗi, hawa hawa ne, kala kala ne.
Akwai jihadin harshe, akwai jihadin alƙalami, akwai jihadi. Amma dai idan an ce jihadi a musulunci, al'aslu fihi shine jihadi na yaƙi. Jihadi na yaƙi shine asalin jihadi, ma'ana shine mustalah da shari'a ta fi amfani da shi. Wannan wajen ana faɗi cewa jahidun bihi jihadan kabira, ana nufin alkur'ani, ana nufin ta ilimi da sauransu. Yayi, amma dai in an yi laƙin jihadi, ana nufin jihadi na makami wanda yake yana da sharaɗai, yana da tsari, yana da ainihin nisa kafin cika sharaɗan. Ba haka nan kurin mutum zai ainihin saɓi bindiga ko takobi ya je afka mutane ba. Amma lokacin da aka buƙace shi, al'ummar musulmi zama suna da jagoranci, kuma aka ƙi a bawa musulunci ƙofa ko hanya ya wuce tafi inda ya kamata ya je, gidaje da kunnuwa, ya fada cikin zukatan mutane, to a lokacin jihadi babu abin da ya kai shi, babu abin da ya kai shi martaba. Hatta ana kamanta shi ko ana fifita shi akan wasu ibadojin da ake ganin su a zahiri kamar sun fi tasiri, har hajji. In jihadi ya kai ya zamanto ana buƙatarsa, al'umma tana buƙatarsa, to jihadi ya fi hajji ƙarfi a cikin musulunci. Wasu hadisai sun zo sun faɗi falalar hajji a irin wannan tartibin, maimakon a faɗi jihadi sai a ce hajji. Sai wannan suka ce to wannan ana nufin lokacin da hajjin ya ta'ayyana a gare ka, jihadin kuma bai ta'ayyana a kanka ba, akwai masu yin shi. Amma idan zamanto an shiga cikin yanayin da jihadin nan dole sai an yi shi, ko kuma addinin musulunci ba zai kai labari ba sai an yi jihadi, to ya zama nafa muta'addi. Suna fifita ibada ta fuskar ta'addi ɗinta, ma'ana akwai abin za ka yi dan kanka, kamar hajji aka kaɗai za ka yi ibada ka ta hajji. Amma jihadi fa, jihadi za ka ɗauki addinin ne ka kai wa wasu al'ummar daban, za ka tarewa al'umman musulmi ne wani abin da yake nema ya gallabe ta. To a wannan lokacin haka babu comparing tsakanin hajji da kuma jihadi. To wannan hadisin ya jera waɗannan abubuwan guda uku wanda suke a zahiri. Shi malam yana so ya magana akan birrul walidai, tunda yana magana a cikin babul birri wasila, babin biyayya da kuma sada zumunci. Saka mahallu shahid a nan wajen shine birrul walidaini, shine martaba ta biyu a cikin dukkanin ayyukan musulunci. Kuma mun faɗi cewa dama daga haƙƙin Allah da abin da ya biyo bayansa, tauhidi, sallah, hajji, zakka, wannan duk abubuwan da suke haƙƙi ne na Allah, in baka yi su ma mutum ina iya fita daga musulunci baki ɗaya. To wannan su ake nufi da aka faɗi as-salatu li waqtiha, as-salatu ala waqtiha. Wannan shine abu na farko, haƙƙin Allah. Sai kuma aka tafi haƙƙi na biyu da kuma haƙƙi na uku, wanda na biyun shine cewa bin iyaye a cikin sauran haƙƙoƙi na bayi shine farko. As-salatu li waqtiha, as-salatu ala waqtiha, ya nufin sallah a farkon lokacinta. Wasu lafuza sun zo sun yi bayani a fili cewa salatu fi awwali waqtiha, duk da yake akwai magana akan isnadin hadisin, amma dai yana da hanyoyi da yake yana tashinsa. Saka sallah a farkon lokaci yana da matuƙar muhimmanci, kuma Allah Ubangiji ya taimaki Ahlus sunna akan wannan abun, suna ƙoƙari a wannan ɓangaren. Har ma wani lokacin akan ɗan yi riga malam masallaci, wanda wannan illa ce. Wata sallolin suna faruwa musamman sallar isha'i, in ba karatu aka ba wasu masallatan za ga suna ainihin yin sallar su ala kaifu, amma na yadda suke sha'awa, ko wata ka'ida da aka bawa kai kurin masan da aka same ta sai cewa duk bayan tsakanin magana da shayi awa ɗaya ne. Yana ta mutane da akan wani abu dan babu dalili, babu dalili, sai dai idan ilimin tawari ne. To ilimin tawarin kuma dai ni ban iya shi ba, hakikatan ban iya shi ba, amma dai ana amfani da shi a musulunci, ana samun, ana sanin lokaci. Amma su masu ilimin tawarin su suke rubuta yan kalandojin nan namu, su suke rubuta kalanda, sun ce lokacin sallar isha'i yana shiga ƙarfe kaza, sai ga wani lokaci sai an yi awa ɗaya da kusan rabi daga kiran sallar magariba kamar lokacin sallar isha'i ya shigo. Amma wasu ba wa kansu ka'ida kurin awa ɗaya kurin za su da sallah, ba ruwan su, ba kallon shafaƙi suke yi ba. Kuma shafaƙi, duba shafaƙi yanzu sai malamin fiƙihun da ya tsotso yanda ya kamata shine zai iya fahimtar shafaƙi. Ya karanta, an masa training ga shafaƙi, yadda gari ya canza, abubuwa suka canza, ba kowa ne cikin sauƙi zai gane shafaƙi ba. Mafi sauƙi da ƙarancin matsala shine sallar la'asar. Ita ma jama'an mu suna yin sallah wani lokacin kafin kalanda. Kalanda na shine mafita dai, shine ahwat. Ani kayi wa ka kewaye addinin ka, baka bar ta kafa da za a shiga maka ba.
Ka kewaye sallah baka da matsala akan ta, amma sallar la'asar tana ɗan sauƙi domin kana iya gwada inuwa ka gani. Kuma lokacin ni dai na taɓa gwada inuwa sau ɗaya sau biyu, na ga lokacin sallar la'asar ya yi kafin lokacin kalanda da kamar minti 5 ko minti 7 ko makamancin haka. To ba mamaki su masu kalanda suna yin ihtiyati ne, tunda ilimi ne na lissafi. To sai su dan bar wani abu ke cewa why area of doubt, may doubt, benefit of doubt, sai a dan bar dan wani abu dai da dan a yanke. To wataƙila shine suke sai su dan ƙara 'yan mintuna. Amma in mutum bai tabbatar ba, bai gani ba kamar na inuwa, ko in ya san shafaki ya duba shafaki, to lallai lallai ya wajaba a wannan zamanin mu koma mu dinga bin kalanda. Kuma kalandan nan kala kala ce, akwai ce an santa an amince da source ɗinta, ya kamata a kula da wannan. Akwai wanda suke zuwa wasu ba a san su ba, ba a san masu su ba, ko kuma watakila akwai ma alamar tambaya a kansu gaskiya. To ya kamata a kula da wannan abin gwargwadon iko. Wallahu ta'ala alam. Jamal.
باب من أحق الناس بحسن الصحبة. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير عن عمارة بن القعقاع بن شبرمة عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحابتي؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أبوك. وقال ابن شبرمة ويحيى بن أيوب: حدثنا أبو زرعة مثله.
Hadisi na biyu kuma babi na biyu ya ce babu man a haƙƙun nasi bi husni suhba, wane ne ya fi cancantar kyakkyawar zamantakewa, kyakkyawar tarayya? A suhba wanda yake tare da kai. Mun karanta a can wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, ka tarayya da su, kai mu'amala da su a rayuwar duniya da kyakkyawan mu'amala. Imam al-Bukhari ya ce haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Jarir an Umara bin Qaqa ibn Shubruma yuhaddithu an Abi Zur'a an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحابتي؟ يا من زن الله، wane ne ya fi cancanta a cikin mutane in kyautata mu'amalarsa, in kyautata tarayya da shi? Qala ummuk, yace mahaifiyarka. Qala thumma man? Yace sai wa kuma? Qala ummuk, mahaifiyar taka. Qala thumma man? Ce sai wa kuma? Qala ummuk, mahaifiyar taka dai. Qala thumma man? Ce sai wa kuma ya rasulullah? Qala abuka, sai ya ce sai kuma mahaifinka. Wa qala Ibnu Shubruma wa Yahya ibn Ayyub haddathana Abu Zur'ata mithlahu. Ma'ana mala ya dan kawo canji na siga. Wancan Ibn Shubruma din cewa yi an Abi Zur'a, saboda haka amma a wannan ruwaya ta biyu da ya kawo sai ce haddathana Abu Zur'a, kuma ya ƙara masa da wanda ya masa mutaba'a shine Yahya ibn Ayyub. Saboda haka hadisin yana da kamar hanya biyu kenan, kuma wannan akwai tasrihi bit tahdith sabanin wancan da yake an yi an ana a cikinta. Wannan hadisin yana da muhimmanci, yana kuma magana ne musamman akan mahaifiya sannan mahaifi. Wanda ya fi cancanta a bashi haƙƙi shine ita ce mahaifiya sannan mahaifi. Wannan ruwayoyi da dama sun zo akan haka, wasu ma sun sarraha cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi mahaifiya tana da ninkin mahaifi sau uku. Wannan abu ne wadih, wuduhin sa, ma'ana dalilin da yasa aka faɗa haka. Mu maza ne ba mu san ciwon haihuwa ta fuskar naƙuda kafin nan ɗaukan ciki Sannan kuma reno, kana kallo, amma idan kana da ƙanne a gidanku ko kuma kana da 'ya'ya, za ka ga abin ban al'ajabi, tare da cewa Allah subhanahu wata'ala da rahamarsa da hikimarsa ya yi matan, ya hayya su, ya tsara su yadda za su yi wannan duka ayyuka, da ɗaukan cikin, da dakon nasa, da sauke shin. Allah ya tsara halittar mace yadda za ta yi wannan abun cikin nasara, tare da cewa akwai wahala. Da a ce yana iya yiwuwa a kuskure a ce namiji ya samu ciki, to da ba san da zai ɗauke shi ba. Ba shi da haƙurin, ba shi da halayyar, ba shi da yanayin, babu. Ana cewa an yi ta maza, amma fil haƙiƙa shaja'a wajen ciwo mata sun fi maza shaja'a wajen ciwo, saboda su sun saba rayuwarsu duka haka take, raɗaɗi raɗaɗi tun suna yara. Kamar subhanahu wata'ala yana hayya su ne ga wannan babban mas'uliyar ta haihuwa idan ta zo, sai ka ga Allah Ubangiji ya ba su. To amma akwai dai wahalar, shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya wato ainihin fifita mahaifiya mace a wajen biyayya, saboda ɗawainiyar da take sha babu iyaka. Amma duk da haka mu dai a yanayinmu na maza kullum cikin cin gyaran su muke, kullum cikin faɗa da wato ainihin kyara da wato renawa, a rena abin da suke fi sabilillah. Na'am, akwai ƙarancin ilimi da wasu abubuwa na 'ya'ya mata da suke da shi, da ƙarancin maka ce taƙila hankali kamar Annabi ya faɗa, amma dai tarbiyyar yara ta su ce. Ko rabuwa aka yi da uwa da uba, habana tana hannun uwa. A bisa mafi kyan magana ma har sai yaro ya balaga, sai dai idan wata larura ko wani yanayi ya sa, amma yaro na uwa ne. Habana, kula da yaro na uwa ne, saboda Allah Ubangiji ya san wannan yanayin da ya tsara wa mace, ita za ta iya jurewa, ta iya haɗewa, ta kaza, ta kaza, ta kaza, gwargwadon hali. In ma mace tana da matsala ko ta yi aure, to danginta su ne aula. Danginta in tana da uwa, ita za ta ɗauke ta, ko tana da kaka, ko tana da ‘yar uwa wacce take da daidai za ta iya ɗaukan yaro nata ne kafin a kai wa dangin uba. Duk dai an maka cewa uwa tana da wato ainihin falala a wajen tarbiyyar yaro sama da yadda mutum yake tunani. To shi yasa a wannan hadisin Muhammad sallama ya maimaita haƙƙin uwa sau uku, sannan aka faɗi na huɗu uba. Na tattauna da wasu 'yan uwa masu nazari a irin wannan al'amura, sai muke tattauna surorin suwar na wannan birrin da aka faɗa, albirrul mudha'af, cewa sai kai wa uwa sau uku sannan za ka yi wa uba. Da a ce misali iyayenka ɗaya yana gabashin gari, ɗaya yana yammacin gari, kai kuma kana tsakiya, za ka yi musu ziyara ko waya, kana wata ƙasa watakila ba za ka iya ganin su ko kana wata jiha. To zahirin wannan hadisin, ni a fahimta ta da ni da wanda muka tattauna da shi, wallahu alam, zahirin wannan hadisin yana nufin cewa sai ka yi wa mahaifiyarka waya sau uku a dai haƙƙi ko a level na kyautatawar. In babu komai kurin gaisawa ce da kwantar da hankali, to sai kai wa mahaifiyarka sau duk in kai mahaifinka guda biyu, to mahaifiyarka shida ya kamata kai mata. In kai wa mahaifinka sau uku, to mahaifiyarka sai kai mata nawa kenan? Tara. Shine zahiri. In kana da naira 40,000 ko 50,000, ba buƙata ake magana ba, ko nauyi tana da nauyi ko yana da nauyi, a'a, dukkaninsu misali mawadata ne, ba sa buƙata, amma so kake kurin ka faranta musu rai. To a nan wajen mun dan tattauna, mun samu dan saɓani, amma dai ina zaton abin da yake rajihi, wallahu alam, shine cewa misali idan 40,000 ne da kai, to 30,000 na uwa ne, 10,000 ce ta uba. Na'am, shine zahirin wannan hadisi, shine zahirin wannan hadisin. Idan ba ana magana ba wai buƙata ba, idan buƙata ce, mahaifi yana da buƙata, yana da nauyi sama da mace, to lokaci sai mu koma ayar rabon gado, lizzakari mithlu hadhil unthayayn. Saboda Allah Ubangiji asalin rabon dukiya da yayi, an kalli cewa namiji shine mai ɗawainiya, shine mai kaza, shine mai kaza, sai aka fifita namiji a duka gado. Namiji kullum ya fi mace, amma wannan an kalli galibi ne da sauransu. Amma a wajen ihsani da kyautatawa, fil haƙiƙa, a wajen kyautatawa da ihsani, Idan ana magana kyautatawa ne zalla, kamar na ce dukkaninsu a ƙoshe suke, suna cikin kwanciyar hankali da wadata, ko kuma ka ɗauka su suna da naira miliyan miliyan, ka kuma dama baki ɗaya kuɗinka a duniya bai fi 100,000 ba, amma kana so ka ihsani, to sai ka ba wa mahaifiyarka ninki a kawai za ka ba mahaifinka. Shi ne zahiri. Idan matsalar hajji ta zo, kana da kuɗi za ka yi wani hajji, wani ya ce sa kai su tare, to baka da hali,
Ita za ka fara kai.
baka da hali. Zahiri mahaifiya za a ba, zahiri mahaifiya ce take da cancantar a bata a wannan wajen. Wannan zahiri ne a cikin wannan hadisi. Kuma ijma'in al'umma akan cewa haƙƙin mahaifiya muƙaddami ne akan haƙƙin mahaifi. Kuma da yawa malamai sun tafi akan zahirin wannan hadisin cewa a gabatar da mahaifiya ninki uku kafin mahaifi. Allahu ta'ala a'lam. An ruwaito wata 'yan magana haka, an ce wai Maliku rahimahullahu ta'ala yana ganin cewa haƙƙin uba yana gaba da haƙƙin uwa. Nan cikin Fathul Bari Ibn Hajar ya kawo maganar, ya rawaito ta daga nake jin Ibn Battal ko wani cikin malaman da suka sharhin Bukhari cikin 'yan Malikiya, amma ya ce zahirin wannan magana ba ta nuna cewa Maliku yana faɗa haka. Itowa aka yi wani mutum yana mahaifansa sun rabu, sun samu saɓani, sai shi yake so ya je wajen mahaifiyar shi, yana tare da mahaifin sai ya hana shi. Ina jin wani gari ne ma, mahaifiyar ta neme shi ya je ya same ta, mahaifin sai ya ce masa kada ya je. To sai aka tambayi Maliku kamar yadda ake ruwaitowa, wallahu ta'ala alam bi sihhati mithla hadhihi riwayat, sai Maliku ya ce ati abaka ko wala ta'si ummak, makamancin haka, ati abaka wala ta'si ummak. Bari in gani kada in hikayar. Haka nake kyauta zaton ruwaya take. Sai kuma aka tambayi Layth bin Sa'ad rahimahullahu ta'ala, haka Maliku ce ati abaka wala ta'si ummak, ka bi mahaifinka kuma kada ka saba wa mahaifiyarka. To ya za a yi wani al'amari? Yes ne ko no? Sun zaɓa, su sun yaga, shi ya ja, ita ta ja. Sai Maliku ya ce ka bi mahaifinka kuma kada ka saba wa mahaifiyarka. Me yake nufi a nan wajen? Me zai iya yiwa a nan wajen? Wato ya ba shi haƙuri ya tafi wajen mahaifiyarsa. Ya haɗa guda biyu kenan. To amma lokacin ba biyayya ba, haƙuri ya fa ba shi, ba biyayya ba. Gaskiya mustahil ne da wani abu su haɗu guda biyu. Amma dai abin da su masu wannan fahimtar, masu istintaji cewa Maliku yana ganin cewa haƙƙin uba ne muƙaddami, haka suka ce. Su sun fahimci cewa gabatar da Maliku da mahaifi da ya ce a abaka da shi ya fara, wala ta'si ummak, bai cewa ati ummaka wala ta'si abak, sai yake nuna kamar lalle mahaifi haƙƙinsa ya fi kauri kenan akan na mahaifiya. To an dai in ma haka Maliku yake faɗi dai yake nufi, wallahu ta'ala alam. Amma shi Ibn Hajar ya masa uzuri, ya ce wannan ba shine sarihin maganar Maliku ba, bai kamata a kallafa masa a ɗora masa abin da yake ba shine zahiri ba, ma'ana ba shine sauran hukunce-hukuncen shari'a suke nuna ba. Mai yiwuwa dai a wannan mas'alar ce yake ganin kamar abin da Allah da yake faɗi, a je a bashi haƙuri, a kwantar masa da hankali, ko a masa ɗan wayo, sai kuma a je a yi wancan abin. Ka san idan misali inda akwai tsufa za a yi mishi wayo, in akwai a ci irin shekaru sun tura da yawa. Akwai wani dattijo da ake ba mu labari, shi kullum sai ya ce wa yaransa duk kwana biyu ku zai ce shi yana so ya je Kano, da Katsina ne, yana so ya je Kano. To tsoho ne irin yayi nisa ɗin nan a cikin tsufa. To kullum sai suka gano dabara, sai su ɗauke shi a cikin mota a ɗan kewaya minti 10 minti 15 sai a dawo gida. Sai a tara jikokin su dinga oyoyo oyoyo, ya aka baro Kano, baba ya kaza ya kaza. Sai ta ba da labari kamar yaro, ka san yaro in tsufa ya tsufa sai mutum ya koma kamar yaro. Sai ta ba da labarin abin da ya sani a can baya a Kano din, sai ta faɗa musu, ya dinga jin kamar ya je Kano. Kai da ƙarshe masu gane kurin sai su kawo mota a ƙofar gidan, kurin a ta ƙujin mota, ku a ta bata wuta, a ta bata wuta.
Minti 5, minti 10 kurin sai a buɗe yaron, sai masa oyoyo, sai a mai da shi gida. Haka dai har Allah ya raba. To kaga irin wannan ai za a iya masa biyayya irin a haka din, a kai ce an masa biyayya ba ta da hankali ba a wannan. To wallahu ta'ala alam, haka yana iya yiwa ko shi Maliku yake nufi. To amma da aka tambayi Layth bin Sa'ad nafsun mas'ala, shi kuma Layth bin Sa'ad sai ya ce a'a, ati ummak, ati ummak, ka bi mahaifiyarka. Saboda haka wallahu ta'ala alam, haƙƙin mahaifiya yau ce fa inna laha thuluthayil birri, fa inna laha thuluthayil birri. Ita mahaifiya ita Allah ya bawa kashi 2 bisa ukun biyayya. Haƙƙinta ne a farko, ninki na ainihin mijinta guda biyu. Wallahu ta'ala alam. Saboda haka wannan mas'ala ce da yake ya kamata mu kula da ita wannan fuskar wajen ba da haƙƙi ɗin gwargwadon hali, ya zamanto an bibita mahaifiya zahiri. Kuma mahaifa mu da muka mu ana wanda Allah Ubangiji ya bashi haihuwar ya fahimci haka, kada mu dinga ɗauka ce abin yaƙi ne. Musamman yaro ya ɗan yi shekaru, ya ɗan yi karatu, ya karanta wannan nassoshin, yana mahaifiyarsa kyautatawa da ihsani da taimako, yana neman albarkar ta, kai ma ya nema maka naka gwargwado. Kar ka ɗauki abin da kishi, ka ce wannan mata ta hure ‘'ya'yanta kunne, ba sa min biyayya, ba sa ganin girmana, ba sa ganin kimata, ba daidai ba ne ba. Wani abun da ake rigima da yawa da gangan wallahi ake rigima, rashin kirki ne. Na san wasu cikin 'yan uwa muna Saudiya muna karatu, suna so su kai iyayensu mata hajji. Ɗan ɗalibi dai ka ta karkare, ka ta karkare, ka ɗauko mutum ɗaya ka kai, bayan shekara 2 ko 3 ka ɗauko wani ka kai. To akwai wanda garin ya kai mahaifiyarsa kafin mahaifin nasa auren yake, auren iyaye zai ke nema ya samu matsala. Uban ya kasa fahimta, ya ɗaga hankalinsa, sai yana nema a yaga auren. Sai aka dole a nan wajen a tsaye ummaka ɗin nan bai yi ba, sai dai irin ta malikun aka yi, a tsaye a baka wala ta asi ummak. Saboda haka a taƙaice da shi na malam haƙuri yayi, duk su biyun bai kawo su ba. Yana ta targetin ɗin ran da Allah zai ba shi ƙarfi ya kawo su duk su biyun, dan ba su fahimta sa a wancan yanayin ba. Ita kuma uwar aka ba ta haƙuri. Amma dai mu yanzu Allah ya sa muna da basira, mun ɗan karanta, ya kamata mu gane haka. Yara wajibin su ne su kyautata wa iyayensu mata sama da iyayensu maza. Amma wannan bai nufin kwata-kwata a rage wa shi namijin haƙƙinsa. Tunda Annabi sallama a na huɗu cewa yayi thumma abaka, thumma abaka, shine na huɗu wanda yake ya wajaba shi ma a kyautata masa. To wannan malamai yasa suke tartibi na huquq. Nan Ibnu Hajar rahimahullahu ta'ala ya kawo cewa an samu saɓani tsakanin malamai, banda uwa da uba to sai waye, kaka yana gaba ko kuma ɗan uwa ne yake a gaba? An tambaye mu ya za mu ce? Na'am, kaka kai tsaye fi ɗan uwa, ɗan uwan ga shaƙiƙinka, ha? Wane ne gaba? A an gama da uwa, an gama da uba. Wa kace? Ɗan uwa ya fi? Me dalili? Haka malamai suka saɓani ala kulli halin. Malamai sun faɗi wannan, sun faɗi wancan, amma dai zahiri kamar yadda yan uwa suka faɗa.
Malam, ɗan uwansa na cikin su ko ɗan uwan mahaifiya?
A'a, ɗan uwanka kai, ɗan uwanka wanka ko kaninka a gidanku, shine suke saɓani. Al'akh kenan. Mu a Hausa mun ce ɗan uwa ya haɗa kowa da kowa ko? Da baffa da kawu da ɗan baffa da ɗan kawu duka ɗan uwa ne. Amma a larabce ko a yaren shari'a an ce ɗan uwa shaƙiƙi ko li abbi ko li ummi, ko wanda kuka fito ciki ɗaya, uwa da uba ɗaya, ko uwa ko uba ɗaya ko uwa ɗaya. A bisa wannan tartibin suke guda uku. Na farko shaƙiƙi, sannan shaƙiƙi ma a Hausa tana da wata ma'ana da shaƙiƙi ma'ana wanda kake ƙaunarsa ko da yawa sai ce shaƙiƙinka. A'a, shaƙiƙi ma'ana wanda ke uwa ɗaya uba ɗaya, sannan da kuke uba ɗaya, sannan kuma da kuke uwa ɗaya. Shari'a haka haka. To amma dai abin da yake mafi rinjaye a maganganun malamai cewa haƙƙin kaka yana gaba da haƙƙin ɗan uwa. Wannan a wajen kyautatawa ake magana. Amma mun sani cewa a gado ɗan uwa yakan fi kaka da yawa lokuta, ɗan uwa yakan fi kaka a wannan guraren. To amma dai a wajen kyautatawa za a gabatar da kaka, sannan ɗan uwa, sannan a cikin 'yan uwan kuma wanda kuke da Shaƙiƙi ya fi li'abbi, shi kuma ya fi li'ummi. Sannan kuma duk wanda kuke ta fuskar jini ta ɓangaren uba yana gaba da wanda kuke ta fuskar jini ta ɓangaren uwa har ila yau. Kuma wanda yake da martaba ta maharamanci, muharraminka ne, idan mace ce ba za ka iya aurenta ba, to wannan ya fi ainihin muhimmanci akan wanda yake koma bayan haka. Sannan daga baya sai kuma a koma dangi asabat, shine dangin uba, sannan dangin uwa, sannan sirkai, sannan wala'i. Suke cewa wala'i shine wanda suke bayan gidanku ne. Har yanzu akwai wannan a ƙasar Hausa. Ba sati nake jin labarin wani yana ce min akwai bayin kakanninsu, amma kakannin nasu sun mai da su ‘yan uwa, su suna yara ma sun ɗauka duk irin asalinsu ɗaya ne, amma bayi ne shekara kamar 100 watakila ko kusa da haka. An sani cewa wayannan bayan wayannan suna musu hidima, da Bature ya zo ya yi banin ɗin wannan, aka hana harkar bauta, aka mai da su kamar ‘yan uwa. To wayannan su ma ‘yan uwanka ne, amma ba martaba ce ta ƙasa ƙasa, ba ta kai wayancan ‘yan uwan na jini ba. Sai kuma makota, sai kuma haƙƙin makotaka, shi ma yana cikin wannan tartibin wanda shari'a ta zo da shi. Ana samun rigima wani lokacin sosai kan irin wannan abubuwa ɗin: wane ne za a fifita, wane ne za a jinkirta, wa za a fara da shi, wa za a misali kana da kuɗi kai da kai za ka taimaka kamar da muka ce aikin hajji. A'a, yanzu kuma karatu ne za ka biya, za a biya wa karatu. Wannan ɗan uwanka ne, wannan kuma ƙaramin kakanka ne. Ƙaramin kaka ko akwai ɗan ƙaramin kaka, kakanka ne amma kamar ɗanka yake, sa'an ƴaƴanka ne ko sa'an ƙannanka ne. Kai Allah hore maka gashi. To a nan wajen nan ne za a ga saɓanin ya fito fili sosai. Ko kuma a ga duk suna buƙata za a kai su Misra, za a kai su Egypt a yi musu magani, duk suna da ciwon koda misali. Wa za a fara da shi? Kai baka da kuma za ka ɗauki duk su biyan ka tafi da su, da wa za ka fara? To ɗan uwa ne ko kuma ɗan ƙaramin kakan, wanne ne ya fi? Kuna nan dai akan ɗan ƙaramin kaka, ɗan uwa kuma ana hujja.
Malam, malam,
Yawa yawa, to wannan kaka ne na kara, wannan kaka ne na kara. Ka kalli wannan abin da kyau. Wannan ɗan uwan kakanka ne, ko ba kakanka ba ne ba, ɗan uwan kakanka ne. Kula da kyau. Mu a Hausa mu ce kaka kaka, ɗan uwa ɗan uwa, uba uba, da baffa da kawu, duk uba muke ce musu, ko ubanka ne, da ɗan uwan mahaifiyarka da ɗan uwan mahaifinka duka. Kai wani ma surkuta ji daɗa shi da iyayenka, amma dai a kara irin ta Bahaushe baba za ka ce masa, kuma a ce ubanka ne. Ya ubanka ne maka magana kana masa irin wannan kallon, ko haka za a ce maka a faɗa. To amma idan ana magana haƙƙi na shari'a, ana magana ne wanda yake mubashir, wanda yayi to lokacin ɗan uwanka wanda yake jininku, gidanku ko kaza, shine wanda yake da ainihin wannan haƙƙin. Wallahu ta'ala a'lam.
In kakan na asali ne, shi ya fara kai shi ke.
An kaka na asali ne, a to ai magana ta kare. In kaka na asali ne, ga kaninka a kwance ko wanka, ga baban babanka a kwance, baba za a kai, baba za a kai. Kware kakan nan shi za a kai. Ai matsayin kaka matsayin uba ne. Mu ne a wasu muke wata abu na wasa da sauransu, amma dai wannan bai hana ƙaunar. Ban ce wai wasan wani abu ne mai laifi ba, amma dai da yawa akan wuce gona da iri a kakacin namu. Gaskiya uba ne, uba ne. Kuma na zai gaya maka magana da uban naka ba zai gaya maka ita ba, ta gaskiya da ƙauna da soyayya, ya baka kariya, ya maka duk abin da ake buƙata. To amma wasu da yawa sai suke ɗaukan cewa saboda nan wasan da ake da kakanni, sai ake mai da su kamar wani baya baya, wani bicen ne ma ba shi da wani, musamman ya ɗan tura, ya ɗan kwana biyu, ya ɗan tsufa zamanin da, sai ga ana wannan abun. Allah Ubangiji ya samu dace. Akwai mas'ala mai ɗan rintsi, ba wai yin ta zama dan masanta ba. Akwai haƙƙi, akwai kuma wato ainihin kyautatawa tsakaninka da iyaye. Akwai haƙƙi, akwai kyautatawa. Yadda za ka rabe waɗannan abubuwan yana da ɗan rintsi. Akwai abin da ke haƙƙi ne, ciyarwa haƙƙi ce, ba ku kwanto. Dole ne ka ciyar da mahaifinka, dole ne ka ciyar da Mahaifinka da abin da kake da shi ko ƙaƙa ne, dole sai ka ci da shi. Misali, in ba shi da shi dama, in ba shi da shi, in ya buƙace ka dole ne ka ba shi, ko da dukiyarka ce ta ƙarshe sai ka ba shi. Za mu karanta wani hadisi, wani ma ya fifita iyayensa akan ƴaƴansa, kuma an masa rahama saboda haka. To amma nan ba a wajen abu ne na wajibci din ba, abu ne wanda yake na ainihin ihsani ne a wannan hadisin za mu karanta a nan gaba. To amma dai mahallu shahidi, akwai haƙƙi, akwai kuma kyautatawa. Saboda haka ya kamata kafin kai munaza'a, idan an zo an samu mushaha tsakaninka da mahaifanka, misali wani saɓani akan wani abu, to kada ka yanke magana ka ce kai ai wannan kaza ne, sai ka tabbatar da cewa abin haƙƙi ne ko kuma kyautatawa ce. Malamai suna magana akan misali mas'alar aure. Uthaymin rahimahullahu ta'ala yana magana akan mas'alar aure da saki, musamman saki. Mahaifinka ce sai ka saki matarka, to wannan shi wannan biyayyar ta wajibi ce ko kuma ihsani ne, kyautatawa ce? Shi Uthaymin rahimahullahu ta'ala yana ganin cewa ta kyautatawa ce, ba haƙƙi ba ne ba. Mas'uliya ta aure taka ce, kai Allah ya bawa saki, ba mahaifinka ba. Sai aka ce masa to ai ga Umar bin Khattab ya sa Abdullahi ɗansa, Allah ƙara da gare su baki ɗaya, ya saki matarsa. Sai ce to shin mahaifan namu na yanzu irin Umar ne? Haka ya ce rahimahullah a wata fatawa da aka masa. Ya ce mahaifin naka, wanda yake tambayarsa ko wanda ya masa ita da mahaifan nashi Umar ne, irin Umar ne? Ma'ana tunda ba haƙƙi ba, tunda ya faɗa haka, ma'ana ba haƙƙi ba ne ba kenan shi a fahimtarsa, ba haƙƙi ba ne ba, kyautatawa ce. To matsayin Umar da nagarta da wato ainihin dattako da ilimi da basira irin na Umar, ya hango wannan abu, sai zamanto lokacin ya wajaba a yi masa biyayya. Ba wai wajabci na cewa haƙƙinsa ba ne ba, a kyautatawa ce aka yi mishi, aka yi wannan abun. Kuma annabi tunda annabi ya buga stam a kai ya ce lallai ya sakin, to magana ta kare, magana ta kare a lokacin. Har ma Abdullahi garin gaggawar ya je ya zartar da umarnin mahaifinsa da umarnin manzon sallama, ya je sakin ba a daidai ba, ko ya yi saki da ake ta a talaqul bid'i, aka dawo dole sai da aka gyara aka zartar da saki din. To wannan masalolin suna da buƙatar nazari kafin a wannan. Ɗaliban ilimi da masu bincike ya kamata su bincike. Aka na san Dr. Nura Nawa, Nura Abdullahi, yana da rubutu da yake yi tun muna Saudiya akan wannan juz'iyyar, menene haƙƙin, menene kaza, kuma meye tartibin wanda za a gabatar. Wanda suke tare da shi suna iya kwankwasarsa su samu fa'ida kan wannan. Wallahu ta'ala alam. Ina sauran lokaci? To alhamdulillah, abin da muka daidai Allah ba mu ladansa. Allah Ubangiji ya ba mu ikon biyayya da kyautatawa ga iyayenmu. Allah ba mu ikon aiki da abin da muka sani. Allah Ubangiji ya sa ilimin ya zamanto hujja ne akan ba hujja ne akan mu ba. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya, ba mu kwanciyar hankali a ƙasar mu. Wannan abin da ke tunkaro mu na zaɓe, Allah Ubangiji ya sa a yi shi lafiya, a gama shi lafiya. Allah Ubangiji ya kaɗe fitina, abin da ake shirya na makirki da zalunci, Allah Ubangiji ya ba mu kariya daga gare shi. Allah Ubangiji ya mana maganin duk abin da fi ƙarfin mu.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب. بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ